Sirrin karɓar wani abu a hannun wani. Eh, kana so wani ya baka abu ko ya yi niyya ko bai yi niyya ba. Eh, kana da wani ubangida, sai dai ya fitar da zakka ya ta aikenka kana raba wa mutane zakkar amma kai baya baka ko sisi. Kana da wani maigida ga tarin kuɗi ana ta neman kuɗi amma kuma ya ƙi ci kuma ya ƙi ba ku ko ku ci. Ko mahaifinku ne yana da dukiyar shi bai ci ba shi bai bari kun ci ba. Ko kuma kina da miji mai kuɗi amma kuma baya baki ko sisi. Eh, baya baki ko sisi, sai dai sunan ke mijinki mai kuɗi ne. Ko kana da wani kawu ƙanin mahaifinka ne ko magajin mahaifinka ne, suna da kuɗi amma sun ƙi taimaka ma kana cikin wahala. Ko kuma wani mutum a unguwarku, maƙocinka na gida ko na kasuwa, ga shi da hali amma kana so ya ɗan ɗauki wasu kuɗi ya baka kai jari ko kuma ya buɗe ma shago ko ya siya ma abin hawa ka dinga neman kuɗi amma ya ƙi. Eh, duk wanda ake so ko waye in dai ana so a anshi wani abu a hannun mutum, karɓar abu a hannun wani. Eh, in dai kana so ka je da ka je gurin mutum ka ce kana buƙatar ya baka abu nan take ba je ka ka dawo ya ɗauka ya baka shi nan take. To ga sirri na karɓar abu. Eh, duk wanda kake so da ka ce wane bani kawai ya ɗauka ya baka, wane bani kawai ya ɗauka ya bani, ya ɗauka ya baka, wance bani kawai ta ɗauka ta baka. To wannan sirri ne na ba ni a ce ma gashi. Eh, ƙaɗa'an wannan sirri ne mai ƙarfin gaske akan haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV da Kuɗin Jini TV. Muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, mutanen Mali da Libya, mutanen Cote d'Ivoire, South Africa. Muna godiya mutanen Chadi, Ghana, Sudan duka muna godiya da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma mashahuran asirai, yau ma muna ɗauke da wani gingimemen sirri akan karɓar abu a hannun wani. Eh, ka samu ƙwai guda ɗaya sai ka rubuta Allahu galibin ala amrihi, sai ka buɗe wannan hakurin guda biyu ka saka sunan wanda kake so, sai a aje wannan ƙwan a tofa masa Allahu galibin ala amrihi ƙafa 100,000 daidai, ƙafa 100,000 daidai. Eh, a tofa masa Allahu galibin ala amrihi ƙafa 100,000 daidai. Yauwa sai a zo a fasa wannan ƙwan a kan tsohon shuri, tsohon suri. Yauwa da an fasa wannan ƙwan sai a kira sunan mutumin sau 100 daidai. Eh, ko waye da an je an ce bani zai ce gashi, bani gashi nan take.